Ina neman wanda tun da yake bai taɓa tarawa da mace so uku a dare ɗaya ba, ko kuma a rana so uku bai taɓa tarawa da mace ba, ko kuma wanda tun da yake da iyalin shi bata taɓa cewa ya isa haka ba, to ina neman sa ya matso kusa ya saurari wannan fa'ida da zan yi bayani, ya haɗa ta ya amfani da ita. Abin da ya faru da shi bayan amfani da ita, ga namba ta, sai ya tuntuɓe ni.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa maza da dama suna da rauni ɓangaren rashin ƙarfi, saurin kawowa da kuma rashin iya jima'i fiye da so ɗaya a dare. Wani in ya so ɗayan nan ba zai sake ba, wani kuma zai iya so biyu, amma duk wanda ya baya wuce minti 2 zai kawo. Wani ma idan aka ce mai ana saduwa da mace fiye da so ɗaya a dare ba zai yadda ba. Wani kuma aka ce ana minti 30, 15, 40, sai ya ji kawai kamar zance ne ake, saboda me? Shi bai taɓa yi ba. Kamar zakara da ya hau da ya kawo da ya abin nan, kun san da yadda zakara yake, da ya hau da ya kawo, shikenan kuma an rufe babin shi. Wani sai washe gari, wani zai iya amma sai bayan awanni, wani kuma sai ya sati ma bai sake jin sha'awa ba. Kana da ƙarancin kuzari. To in dai kana fama da wannan matsala, baka iya kusantar iyali fiye da sau ɗaya, baka iya dogon zango kana yi, to ka matso kusa, ka kasa kunne, ka saurari wannan fa'ida, ka yi ƙoƙari ka haɗa ta. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙi sosai da sosai, domin duk abubuwan da ake samu abubuwa ne na kusa da mu, a inda muke suna nan ba sa wahala. Kamar yadda kuke gani, abubuwa ne guda uku. Abu na farko akwai kantu riɗi, abu na biyu akwai dabino, sannan abu na uku gyaɗa mai gishiri. Waɗannan su ne abubuwa da za ka samu. Da farko za ka samo dabino irin wanda yake zuwa a kwali ko irin wanda yake zuwa a roba haka, irin na Islamic chemist wanda za ku ga suna da laushi. Shi za ka samo, za ka ɗebi guda uku kacal, za ka ɓare, za ka cire ƙwallon da yake ciki. Sannan ka samo gyaɗa mai gishiri kamar guda bakwai, ka murmushe ta, ka hure, ka haɗa. Sannan ka samo kantu kamar cikin teaspoon, ka haɗa da wannan dabino da wannan gyaɗa da wannan kantu, ka haɗe su guri ɗaya. Sai ka riƙa ɗiba kaɗan kaɗan kana ci kana ci, sai ya rage minti 30 kafin ka kusanci iyali. Bayan ka cinye, sannan ka kawo ruwa ka sha, dama ka ji ka ƙoshi. Kuma sannan idan ka je saduwa da iyali, in dai tana ƙorafin ba ta gamsuwa, sai ka yi ka gama ka tafi, ita ba ma ta san me kake yi ba, saboda me? Ta raina ka, ba ma ka iya gamsar da ita. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan fa'idar, insha Allahu za ka ba da labarin cewa da gaske fa ashe ana saduwa da mace fiye da sau ɗaya a dare. Kuma ko da ji kai ana cewa ana minti 30, 15, 20, za ka ce eh tabbas, domin kai ma kana yi. Ko da kuwa baka taɓa yi ba, ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'ida, insha Allahu za ka ba da labari. Allah ya samu dace. Sannan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe ga waɗanda ba su yi ba, sannan ku danna ƙararrawa, domin wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gudunmawa za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni ko su tuntuɓe mu ta nambar mu ta WhatsApp direct. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.